Sai sun kunna daga can. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا 23 ga Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da a 4 ga watan ko 2 ga watan 4 shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa Tabarakallahu, bayan gidan man Dinawa, a cikin wannan gari na Gusau, a cikin wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Da abin da aka ce mi cikin wannan littafi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bari. Abin da aka ambata na rahama a ciki, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ka tsare mu daga gare shi. A kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa daga nan zuwa 'yan kwanakin da suka rage mana, wannan makaranta tana neman kuɗaɗe dangane da abin da ya shafi aikace-aikace na addini, kuma muka ce idan an kawo za mu sanar ga abin da mutane suka kawo. Akwai wani ɗan uwa Ahmad Umar ya saka ₦1,000, Ibrahim Husaini ₦200, sannan akwai Bana Shari ₦1,000, wani bawan Allah ya saka ₦15,000, a Alhaji Muhammad ₦2,000, wani Imrana Kabir shi ma haka ₦2,000, Abdullahi Sani ₦3,000, Abubakar Jafar ₦1,000, Ibrahim Muhammad ₦3,000, akwai Ahmad Aliyu ₦1,000, akwai Tahir Isa 1,700, akwai Ibrahim Kamba ₦1,500, sannan akwai Muhammad Kabir ₦1,000, Attahir Bello shi ma haka ₦1,000, Bala Abubakar ₦10,000, sannan Abdullahi Amiru Ibrahim, wanda amma wannan wata mata ce ta aiko ta hannunsa, ta ce ba ta son a kira sunanta, ₦25,000, sannan akwai Al-Ihsan Software ₦1,000, sannan akwai Bintu ko Fatimatu Bintu ₦7,000, sannan akwai Abdulrahman Kokoshi ₦500. Da haka dukkan waɗanda suka ba da waɗannan kuɗaɗe muna musu addu'a bi asma'illahi husna wa sifatihil ula, Allah ka tsare musu abin da ke hannu na dukiya, Allah kuma ya buɗa musu hanyar arzikin fiye da yadda su suke neman arzikin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya musu babban arziki gobe alƙiyama na samun makotaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna da akan namba guda biyu, akwai 00038819448, Jaiz Bank banki, sunan akawun ɗin Ashabatul Kiram. Sana akwai 00273329118, wannan shine akawun ɗin banki Stanbic IBTC, sunan akawun ɗin Ashabatul Kiram. Idan ana neman ƙarin bayani, akwai 08023288069, akwai 08030975292, sannan akwai 08065718670, sannan akwai 08037839450. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alheri ga duk wanda suke ba da kuɗin su don ciyar da addini gaba.
Sannan kuma kada 'yan uwa su manta, muna 23 yanzu ga watan Ramadana. Kullum muna faɗa yadda kullum mutane suke ta wato ihu akan shugabanni ta fuskar haƙoƙinsu. To yadda muke da haƙƙi akan shugabanni, kullum ina faɗa yana cewa akwai abubuwa guda uku da masu karantawa sai sun yi balas. Tarkizi akan bayani ɗaya ɓangare ba tare da ɗaya ba, shi yasa ɗaya sai ya wofuntar da ɗaya. Rashin bayani akan yin balas wajen haƙƙi tsakanin ɗa da uba, yayin da malamai ya zamanto 95 duk bayanin da za su yi sai dai su bayani akan haƙoƙin da ya zama wajibi 'ya'ya su kiyaye akan iyayensu, ba a yi balance ba wajen bayanin cewa su ma iyayen 'ya'yan fa da suka kawo duniya suna da haƙƙinsu. Wannan ya sa 'ya'ya da yawa suka tozarta. Don wallahi akwai iyayen da suke da mentalitin da ba su ɗauka wa in kana da suka kawo ka duniya kana da kowane irin haƙƙi a kansu ba. Shi yasa kawai abin da suka sani shine mutum ya jima'i, ya ji daɗi, ya zuba wa mace mani, ya kawo ka duniya, ya sake ka, kai ka nemi yadda za ka yi. Bayan ku hatta wajen sharaɗin cancantar iyaye ɗaye musu addu'a, Allah sai da ya allaka shi cewa wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Allah kai ji kan iyayena kamar yadda suka sha wahala gurin yi min tarbiyya ina yaro ɗan ƙarami. To rashin yin wannan balas ɗin yasa da yawa daga cikin iyaye sai mutum ya haifi ɗa, sai ya saki ɗan, ya ƙi ɗaukar nauyinsa, kuma yana jiran ɗan ya je ya gini ya dawo ya zo ya gina shi. Alhali ko inda za a tsaya alƙiyama gaban Allah, ga ɗa ga uba akan haƙoƙi, da yawan iyaye ba su san cewa ba Allah sai ya fara tambayar iyaye akan haƙƙin ɗansu kafin ya tambayi ɗan akan haƙƙin iyayen. Wanda na sha magana na ce dole malamai su dawo su ci gaba da bayani akan wannan dan ai balas. Abu na biyu shine haƙoƙin mata tsakaninsu da maza. Mafi yawanci za ka ga cewa ba kasafai a gurin karatu aka cika tsayawa ba a dinga faɗa wa maza cewa ga hukuk ɗin da ya rataya a kansu na matansu. Matan aka fi tarawa, kullum ana faɗa musu ga haƙoƙin mai mazajen da ke kansu. To wannan ya janyo haƙoƙin da ya kamata mazajen su kiyaye sun tozarta, ta yadda ku duba ku ganin yadda ciyar da mace, Annabi ya nuna cewa hatta abin da ka ɗauka ka sa ka bata ta sa a baki, Allah lada zai baka. Amma rashin fahimtar wannan, yanzu wani yana ganin ya ajiye mace yana ciyar da ita, ganin yake kamar wata ƙatuwar banza yake ciyarwa. Saboda haka ba ma zai yiwu ba, dole fa in ya fita da safe ke ma ki fita, ya kawo 70 ko 60, ki kawo 40 dan a tafiyar da gidan. Sannan sai na uku shine wannan abin da ya shafi haƙƙin da ke tsakanin shugabanni da al'umma. Da yawa yawa nan, ko in ce maka duka, kowa yanzu zai iya kilemin cewa yana da haƙƙi akan shugaba. Amma tambaya, shin shugabanni na da haƙƙi akan mu ko ba su da shi? Suna da shi. To kai kana tsammanin cewa za a sauke naka haƙƙin ne, kai ka je baka sauke naka haƙƙin ba, kuma kai Allah ya ce je ka ka wuce? Ba zai taɓa yiwa ba. Ko kuwa idan kai kana complain, a lahira za ka yi mutalabar wani haƙƙin ka ne kamata a baka ba a baka ba. Kana ganin cewa su ba za su iya mutalabar nasu haƙƙin ba? Za su iya. To ka je ka bincika, za ka ga duk abin da malamai suke kawa daga cikin haƙƙin da shugabanni suke da shi akan mutane shine yi wa shugabannin addu'a ta kirki, ba muguwar addu'a ba. Saboda haka muna so a yi amfani da goman da ya rage. Ƙasan nan, tun da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ba mu da wata ƙasa da za mu zauna sai ita. Kuma kana ganin ƙasan nan haka, ba ka gane tana da muhimmanci, wallahi sai ka tsallaka ka fita ka barta, za ka gane cewa a haka da kake gani. Kuma har yanzu muna faɗa muku yadda mutane suke ganin al'amura sun yi tsanani, to ku binciki duk ƙasashen da ke kewaye da mu a nan Afirka. Na rantse muku da Allah, har yanzu babu ƙasar da take da sauƙin rayuwa kamar Najeriya. Duk wanda ke musu ya tsallaka nan Nijar. Shekara ɗaya da ta wuce da muka shiga, ko kun sani wannan ruwa da muke suwa nan Mustabi ₦100 tun a baya, shekara ɗaya da ya wuce, kafin ma abubuwa su zama haka, naira ta ƙara samun matsala. Wallahi tallahi ₦500 muke siyar ƙwaya ɗaya a kuɗin Najeriya. Katan ɗin da muke siya nan 900 ko 1000, 5,000 muke siyan shi a can.
Mun shiga Nijar. Amma kaji mutanen Nijar suna kuka bari su bar ƙasar, ba za su iya zama ba. Yanzu nan Cote d'Ivoire nan da aka je aka yi ƙwallo aka ce an ci mu, ba aka ce ba? To inda aka je aka yi ƙwallon, kun san cewa a kuɗin Najeriya idan ka haɗa kowane litan man fetur suna sayan shi kusan naira 1,900 ne a kuɗin Najeriya? Eh? So ba magana ba ce ta ci gaba da tsine-tsine, a'a, a ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a Allah ya zaunar da ita lafiya. A tun da mun faɗa mun ce an sha ɗaukar lokaci ana addu'a mara kyau. Yanzu wannan wutan NEPA ɗin nan, bincike ya nuna cewa wallahi daga cikin tasirin da yasa ta lalace a Najeriya akwai mugun bakin mutane. In an kawo wuta su ce tsinannin sun kawo, in an ɗauke mutane ce tsinannin sun ɗauke. Ba kullum ba tsinuwa ake ba? Kuma da ta zama tsinanniya ba gashi nan ba, sai azumi yanzu ka ga ana ta rigima akan kankara. Yanzu nan mun mutu na ga ana fafatawa akan kankara. Kai ka rantsi da Allah kyauta za a ba da kankaran nan, kuma ta siyarwa ce ba. Na wuto na ga kamar ana dan tada kura, ashe wai kankara ne, kuma ba fa kyauta ba ne fa, siya fa za a yi fa, saboda matsalar me? Matsalar wuta. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a ga shugabanni, ga ƙasar. Allah ka zaunan mana lafiya da ƙasar. Abin da ake gani ya yi tsanani, a koma gurin Allah a roƙa Allah ya kawo mana sauƙin al'amura. Abin da ya kamata a ce an ci gaba da yi kenan. Allah ya samu dace. Jiya mun fara fassara wa hasibu Allah takuna fitnatun. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Allah ta'ala ya ce wa hasibu, sun yi tsammanin cewa Allah ta kuna fitnatun, Allah ba zai jarrabe su da musibu da bala'i ba bayan saɓan da suka yi na ƙaryata annabawa da kashe su. Fa'amu, sai suka makance dangane da ayoyin da aka yi musu wa'azi, wa sammu, suka kurinci. Sun mataballahu alaihim, sannan suka koma suka tuba gurin Allah, Allah ya masa tawfiq ya karɓi tubarsu. Sun ma'amu wa sammu, sannan sai suka sake makancewa, suka kurunce, suka koma cikin ɓannarsu. Allah yake kathirun minhum, kuma da yawa daga cikinsu. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah yana ganin irin aikin da suke. Mun fara kawo maganan Abu Abdullahi Muhammad bin Umar bin Al-Hasan bin Al-Husayn At-Tamimi Ar-Razi, Al-Mulaqab bi Fakhruddin Ar-Razi, wanda ya rasu hijira 606. Yace zakara al-mufassiruna fil fitnati, malaman tafsiri sun ambaci da Allah ya ce wa hasibu Allah takuna fitna a nan gurin, ya ce fuskoki. Ya ce amma malamai sun taƙaita fitinar akan na farko azaba a duniya da kuma azaba a lahira. Wannan shine abin da suka tsammani Allah ba zai musu ba. Ku fahimci wani abu, dukkan ku ruɗu da maganan wani wanda in an ce saɓon Allah na sabbaba kaza ya ce ai ƙarya ne, to ai ga kaza na. Farko tukunna ɗan adam ko kuma annaba Adamu kankin kansa da yana cikin ni'ima, dala menene sababin da yasa ya sako daga ni'imar ya zo duniya? Ba sabo ba ne? To ya za a ce maka sabon Allah ne kawo rikicewan al'amura, ka zo kana cewa to ai ga kaza can, ai in an ce kaza ne to ai kaza can da kaza can. Ba haka ba ne, akwai istijraji. Kana iya yanzu ba daga cikin sharaɗin karɓa addu'a ba mutum ya zama mutumin kirki, amma ai akwai lokacin da ba dole sai an cika wannan sharaɗin ba. Shedan da ya ɗaga hannu ya ce rabbi fa anzurni ila yawmi yub'asu, Allah kaman jinkiri zuwa ranar da zaka kashe kowa. Shin addu'ar da Allah ya amsa ko bai amsa ba? Ya amsa. Allah ce masa qala fa innaka minal munzirin, je ka kana cikin wanda aka yi majinkirin. Nan gurin shedan yayi addu'a ne Allah ya karɓa dan kasancewarsa ya cika sharaɗin addu'a wani salihi mutumin kirki? A'a, istidraji ne Allah subhanahu wata'ala yayi masa. To da haka wannan shine, to shine yake cewa summa azabud duniya a ƙasamun, sannan azabud duniya ta kasu kashi-kashi. Daga ciki akwai alƙahatu, fari, sannan akwai alwaba'u, annoba, sannan daga ciki akwai kisa.
Wanda kuma shine abin da muke ciki a yanzu. Daga ciki akwai al'adawatu wa minha al-bagda, ƙiyayya, sai gaba ta auku tsakanin mutane. Sannan fi ma bainahu minha al-idbar wan nuhus, juya wa juna baya. Sai ya ce wa kullu zalika qad waqa bihim wa kullu wahidin min al-mufassirin hamala al-fitnata ala wahidin min hadhihi al-wujuh. Kowanne daga ciki malaman tafsiri sun ɗauki cewa wannan ita ce fitinar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu a duniya. Wasu suka ce fari, wasu suka ce annoba, wasu suka ce Allah ya haifar da kisa tsakaninsu, gaba da ƙiyayya. Da Allah, duk waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa a matsayin fitina a cikinsu, wanne ne bai faruwa a cikinmu? Kowanne yana faruwa. Shi yasa ike cewa alam, ka sani, anna husbanahum, abin da suka yi tsammanin Allah ya ƙa'a fitnatun, cewa fitina ba zai auku ba, ya hatamilu wajhain, yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Sai ya ce na farko, annahum kanu ya ataqiduna, sun kasance suna ƙudircewa a zuciyarsu annan naska mumtani'un, cewa nasku ba zai yiwu ma ala shar'i Musa alaihi salam, akan shari'ar Annabi Musa. Wa kanu ya'taqiduna anna alwajiba alaihim fi kulli rasulin ja'a bi shar'in akhar. Da haka abin da suka ƙudirce, duk wani annabi da ya zo da wata sabuwar shari'a, yajibu alaihim takdhibuhu wa qatluhu, wajibi ne su ƙaryata annabin, su kashe annabin. In wani annabi ya zo da saɓanin abin da ke cikin Attaura, ko da ko annabin Allah subhanahu wa ta'ala ne ya aiko wannan annabin. Sannan sai ya ce na biyu, annahum wa ini taqadu fi nufusihim kaunihim mukhti'ina, ko da sun sa a ransu cewa daga sun yadda cewa suna manyan laifuffuka a cikin wannan fi zalika takdibi, cikin ƙaryatawar da suke yi da kisa, illa annahum kanu yaquluna, sai dai suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ai mu ƴaƴan Allah ne kuma masoya Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wa kanu ya'taqiduna anna nubuwata aslafihim wa aba'ihim tadfa'u anhum al-iqab. Saboda tunda iyayensu a baya mutanen kirki ne, annabawa ne, ko ba su ba Allah ba, duk bannar da suka yi sun ci banza, ba abin da zai faru. Kamar yadda kaga yanzu haka wasu ke yi, sai wani ya zo ya jingina da wani, sai ce ai saboda wancan babba ne, shi ma shi kenan ya zama babba. Shi kuma Allah ba a mai haka. Yawwa, a wajen Allah dan wani babba ne baka jinginuwa da shi ka zama babba in baka ba Allah ba. Shi yasa ya ɗauko misalai ya dinga bayarwa akan wannan. Da haka sai ya zamanto fa'amu wa sammu summa taba Allahu alaihim. Da haka malamai suka ce fa'amu an ayatin lahi allati anzalaha fi kutubi an iqabil mufsidina, sai suka kurumci dangane da ayoyin da Allah ke saukarwa dangane da azabar da yake ma waɗanda suka yi banna a bayan ƙasa. Falam yubsiruha, ba su gani ba. Ku duba ku gani, irin waɗannan labaran cike suke fa da Qur'ani da sunnan manzon Allah, cewa wasu sun yi kaza a matsayinsu na al'umma, Allah ya musu kaza. Hikimar ba da labarin shine ita al'umma ba a so ta yi irin abin da wa'yancan suka yi aka yi musu wannan ukubar. Shine dalilin da zai sa a ba da labari. Falam yubsiruha, ba su ganta ba. Wasammu asma'ahum an sama'il mawa'izi, sannan kura kunnuwansu suka kurumce dangane da sauraron wa'azi. Falam yahtadu biha, ba su shiryu da wannan wa'azin da ake musu ba. Sai ya zamanto mutane za su ji wa'azi, amma ji ne kawai na kunne. Ɗaukar shi daga duniyar ai karatu zuwa duniyar wa sai ya han sai mai sai hankali. Shi yasa Allah zaka ji yana cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, wallahi da mutane suna aiki da abin da suke ake musu wa'azi da shi, to lakana khairul lahum wa ashadda tasbita, da ya fi musu alheri, da shine lokacin da zai ba su tabbatuwa akan tafarkin Allah. Naka daga nan ne fa sallallahu alaihim man azaqahum zulla, Allah sai ya ɗora su akan wanda zai ɗanɗana musu ƙasƙanci. Thumma raja'u ila Allah ta'ibina, sannan da suka koma gurin Allah, Allah sai ya karɓa tubarsu. Sannan wa a'ada ilaihim azmahum, sannan Allah ya dawo musu da ƙarfinsu. Suka sake barin Allah, Allah shi ma ya sake sakin su. Wannan ita ce sunnar Allah a doron ƙasa tun shekara 11 da ya wuce. Wani shekara 11? Tun 2011. 2011 shekara nawa kenan? Sha nawa? 13. Na ta faɗa wata magana kuma zan faɗe ta kuma na faɗa. An gane?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ai a nan gurin na faɗa kafin zaɓe, na ce wallahi in mutane ba su koma ga Allah ba, idan wannan ya tafi sai an ce gara shi da wanda zai zo. Yawwa, kuma ka je ka riƙe duk wani da ya ce maka wai ga yadda za a samu sauƙi da mafita, mutane ba su koma ma Allah ba, ka ce in ji ni ƙarya yake ko ɗan wata mata ne. Shi yasa za ka ga su ma masu mulkin da irin tasu azabar da Allah ke musu. Kakka ɗauka wai haka Allah kawai yake ƙyale su. Eh, ba haka kawai Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙyale su ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, dama wasu ya ce summun bukumun umuyun fahum la yarji'un. Sannan ya ce wa masalul ladina kafaru ka masalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'un wa nida, ko illa du'a'an wa nida, summun bukumun umuyun fahum la yaqilun. Sannan Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bihafiz. Sannan Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha. Dan Allah mutane ba za su yawo a doron ƙasa ba, ya zamanto suna da zuciyar da za su dinga kiyaye abu da shi, aw adanun yasma'una biha, ko kunnan da za su dinga sauraron abu da shi. Sai ce fa innaha la ta'mal absaru, dama ido bai makanta ta haƙiƙa, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, zukata ita take zama makauniya, mutum ya zama makaho na gaske. Da haka Malam Aliyu Na Mangi yake cewa zuciya in ta makance ganin ido bai yi fa'ida ba. Saboda haka akwai waɗanda da idanunsu kana kallo, amma na rantse maka da Allah makafi ne. Akwai waɗanda kuma ba sa gani kuma masu gani ne. Wannan yasa Allah ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Duk wanda ya bijirewa dokar Allah to zai haɗu da kunci a rayuwa, sannan gobe alkiyama mu tayar da shi makaho. Zai ce rabbi lima hashartani a'ama, Allah ya za a tayar da ni makaho wa qad kuntu basira, bayan duniya ina kallo. Allah zai ce kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka muka turo ayoyi kai watsi da su. Saboda tunda kai watsi da su, kai ma haka za a yi watsi da kai a yau. Haka mutum zai tashi makaho bai gani. Shi yasa duk wanda ya zama makaho ne a duniya, wallahi sai ya tashi makaho a lahira. Makaho kuma ba na gani da ido ba, a'a, makanta ta zuciya. In dai ka makance a zuciya to wallahi sai ka tashi makaho a lahira. Dan haka Allah ya ce wa amma samudu fa hadainahum, samudawa mun shiryar da su. Allah ya ce fastahabbul ama alal huda. Da aka nuna musu aka ce ga shirya ga bata, sai suka ce a'a, su makanta suke so, batan suke so, ba sa son shirya. An ba da zaɓi, an ce ga shirya ga bata, ga suka ce su ba sa so, ita suke so. Da haka Allah Maɗaukakin sarki da ya zo maganar abin da ya shafi zumunci haka ya ce ula'ikan ladina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ama absarahum. Allamatu Shanqiti a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, da muga cewa yayi magana a cikin tafsirin nan nasa, ya ce dakara ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, Allah ya ambata a cikin wannan ayan anna bani Isra'ila amu wa sammu, wayannan bani Isra'ila sun makance dangane da ayoyin da Allah ya saukar cewa wanda ya ƙi bin shi sai ya mai azaba. Sannan suka kurumce, sai ya ce marratain takhallalatuhuma taubatun min Allah alaihim, wanda kowanne aka samu bayan sun yi su tuba su dawo su gyara. Sai ya ce wa bayyana tafsila dalika fi qaulihi ta'ala. Allah ya yi bayanin nan daki daki a cikin faɗin Allah ta'ala, ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila, haka muka ba bani Isra'ila labari cewa la tufsidunna fil ardi marratayn, wala za ku yi banna su biyu a bayan ƙasa, shine fa'amu wa sammu summa taba Allahu alaihim summa amu wa sammu. Da haka idan kuka yi banna su biyu a bayan ƙasa, wala ta'alunna uluwan kabira, to in kuka yi banna ta farko mai sakamakon ta zai zo fa idza min
فإذا جاء وعد أولاهما بأسنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد أولي بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
Allah ya ce fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, idan alƙawarin ɓannar farko da kuka yi ya zo bayan kun yi ɓannar, Allah ya ce ba asna alaikum ibadan lana, haka za mu turo muku wasu bayan mu ƙodagai, wuli ba'asin shadidin, ma'abuta yaƙi masu tsanani, fajasu khilalad diya, haka za su shiga cikin gidajenku a yawo, a kashe na kashewa, a rusa na rusawa, a yi zina da mamar mutum da yassa a gabansa, babu abin da zai yi. Wannan fa Allah suka saki, ya ce wallahi tun da sun yi ɓannar, shi kuma su yayi musu haka. Shi yasa ya ce fa idza jaa wa'du ulahuma ba'asna alaikum ibadan lana uli ba'asin shadidin. Allah zai turo wasu masu ƙarfi su zo su shiga garuruwanku da gidajenku, fajasu khilalad diya, za a yawo tsakiyar garuruwanku, a yi duk abin da za a yi na ɓanna, kana ji, amma wallahi ba za ka iya magana ba. Kuma Allah ya ce musu wa kana wa'adan maf'ula, alƙawari ne da Allah sai ya cika, in dai kun yi ɓannar to shi kuma sai ya muku wannan azaba. Wannan shine fa'amu wa sammu, da suka kurince suka makance, Allah sai ya musu wannan bala'in na farko. Da haka malaman balaga, Allamatun Shinqiti yake cewa fa bayyana jaza'a mamihim da kurunta sasu fil marratil ula, a karan farko, bi qawlihi, shine fa idza jaa wa'du ulahuma ba'asna alaikum ibadan lana uli ba'asin shadidin. Idan kuka yi banna ta farko, kuka kashe annabawa, kuka ƙaryata su, kuka taka dokokin Allah. Da haka malaman balaga suke cewa fa'amu wa sammu, wannan kalmar da Allah ya ce sun makance sun kurumci, shine isti'aratul ama was samam. Allah ya amfani da wannan kurumcewa da makancewa lil iradi an hidayatul iman, saboda sun bijire wa shari'a ta imani. Thumma ada kathirun minhum ila ma kanu alaihi min ad-dalali. Daga baya thumma taba Allahu alaihim, da suka koma suka tuba, Allah ya karɓe su, sannan sai suka sake koma kuma kan bannasu. Wasaru kal ummi summi bi sababi da'awatihim, sai suka kasance kaman makahu kuma kurma wajen da'awarsu ila zulnar da zai ba kuma yadda za ka yi. Al'allamatu Shanqiti ya ƙara faɗa ike cewa wa bayyana jaza'a amahum wa samamihim fil marratil akhirah. Allah ya ƙara bayanin wato makantar su a karo na biyu. Wancan karan na farko da ya ce wa kana wa'adan maf'ula, to tuban da za su yi su koma ga Allah shine ce summa me?
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Allah ya ce summa radadna lakumul karrata alaihim, shine summa taballahu alaihim. Sannan da kuka tuba kuka koma zuwa ga Allah, sai muka dawo da ɗaukin mu akan ku. Wa amdadnakum bi amwalin, muka karfafe ku muka ba ku dukiya, wa banina, sannan muka ba ku ƴaƴa, wa ja'alnakum akthara nafira, muka sanya ku da ƴaƴan da ku mafi yawancin ku kuna iya fita ku kai farmaki don kare addinin Allah. To da Allah ya musu wannan sai ce in ahsantum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allah sai ya ce in ahsantum, in kun kyauta kun riƙe addini, ahsantum li anfusikum, kun kyautawa kanku don ku za ku rayu cikin mutunci. Amma wa in asa'atum, in kuka yi mummunan aiki, kuka yi watsi da addini, falaha, za ku ga sakamakon. Da Allah yanzu ana ganin sakamakon ko ba a gani? Sannan ya ce fa'iza ja a wa'adul akhirati, idan wa'adi ya zo sakamakon ɓanna ta biyu da za ku yi, Liyasu'u wujuhakum. Wallahi sai kun ga abin da sai ya bakanta muku rai. Wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwal marra. Yadda aka yi a farko, aka shiga aka rusa masallatanku, aka rusa gidajenku, aka rusa duk wani abu da yake da kima, to haka za a yi. Sannan Allah ya ce wal yutabbiru ma alau tatbira. Haka duk abin da suka samu dama in sun zo kansu sai sun lalata shi. Wala wannan din natija ce ta kimbin Allah subhanahu wata'ala. Kuma ku je ku sa wannan ku aji. Duk wanda ya faɗa muku yawa yana da wata hanya, kuma ku duba ku gani daga kowace shekara, daga zaɓe zuwa zaɓe, in an zo an riƙe wani du an taru, ai a hannunsa mafita take, shi zai ceci mutane, sai ya ƙara durmiye mutane. Dala ba haka ake ba? Haka ake. Amma a koma ma Allah a gani, zai kawo mafita ko ba zai kawo ba? A koma. Malamai da yawa sun faɗa a nan jihar cewa nan jihar Allah ya mata abubuwa na arziki kaza, ya mata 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 gurin noma, ya mata gurin kaza, ya mata gurin kaza. Amma sai ya zamanto abin da ake cewa, ga arziki a gidanku amma kullum kana kwana da yunwa. Kuma rashin bin Allah yana haifar da wannan, ko kuwa yana haifar da wannan. Allah zai iya sako arziki ya ƙyale ku, ga arzikin kuna ganin, amma Allah a haramta muku amfanuwa da arziki. Makka fa tare da addu'ar annabawa, Annabi Ibrahim, amma ko kun san cewa binciken da aka yi, abin da Allah ya ajiye na arziki a ƙasan nan ya fi abin da ke Makka? Eh, amma sai ka auna ka gani da kai da su. Eh, auna ka gani. Ai sai ma wanda ya ji daga ran da kaddara daga airport ɗin su kafin jirgi ya London, za ka gane cewa lallai akwai bambanci. Daga nan za ka gane akwai bambanci. Ita kan wuta wannan ba ma a magana. To me zai haɗa ka da ɗauke wuta a can? Sannan an yi tsarin da duk talaucinka wannan shinkafan bata masu ita fa kowa yake ci fa, da mai kuɗi da talaka. Ita kuma maganan kaza ba ma maganan shi ake ba. Ba ma maganan ai abinci wai ba kaza. Wani gurin ya wuce shinkafa kaza, shinkafa rago ake. Ka gani? Wala shinkafa rago ake malam. Duk girman dabba da sa da raƙumi da tunkiya in an yanka wallahi ba a cin kayan ciki. Tarawa ake wallahi a zubar. Eh? Ƙwarai? A can? Excavator a jikade wajen da hadda kai da kafa duk ba a ci wallahi. Kaga kwai da expiring date a jiki. Kuma kwan za ka gana su fari ne ba irin wannan ja ba wanda yake da kalancin cholesterol a jiki. Kaga apple da expiring date a jiki. Eh? Kaga ayaba da expiring date a jiki. Gashi nan an manna da ta kai kwana kaza komai kyanta a haka haramun ne a ci gaba da siyar da ita. Dole a tarkata ta aje ai watsi da ita. Eh? Ɗazun nan na ga an zube ma awaki kusan inabi kala uku suna ci a baro. Yanzu akwai wanda watakila shi da inabi sai dai hango shi. Ba su taɓa iltika usakine ne da shi ba inda a nan ne. Wani bai ma san shi ba ko? Ai kaji kuna da yawa ko? Ka gani? An zo an yi tsari malam in faɗa maka. Ran da muka fita daga cikin Madina muka tafi Badar muka je muka dawo, za ka samu duk ƙarancin ƙauye ba maganan wai wuta ko ruwa ake ba, a wa'annan an girme su. Da ka samu an zo an yi fire service, an yi police station na 'yan sanda. Tsarin karatun saboda mutanen ƙauye ne ana so su yi karatu, sai aka tsara shi daidai da lokacinsu. Idan mutanen garin in sun fita harkar su ba su da lokacin da za su yi karatu sai da azahar, malamai haka za su zo da azahar ɗin za a zo a yi musu karatu. In ba su da lokaci sai da la'asar, bayan la'asar ɗin za a zo a yi musu karatu. Kai in ba su da lokaci sai da daddare, wala haƙƙi ne ga malaman da gwamnati ta ɗauka su sa lokacin karatun ya dace da su, da daddare za a zo a musu karatu. Eh, to sai ka haɗa da ƙasar da kake ciki ka gani. Eh, maganan wai ka ba hanya kana tunanin wani zai tare ka a hanya bata ma taso ba. So da ba yadda za a yi a ce maka a yi laifi wai ƙasar da awa 24 wala ba a kamo wanda ya laifin ba.
Bai taɓa yiwa. Na faɗa muku nan na ce ba zai yi ba a mutu kawai a ganka a makabarta ka je kana binne mutum. Bai taɓa yiwa. To ku duba ku gani. To sai ka haɗa ko suna yin ɓanna a can, suna yin aikin laifi da irin aikin laifuffukan da ake a nan. Akwai bambanci ko babu? Akwai. Yanzu wani ma ya ga wani aiki, duk maganan nan da ake ta yi Saudiya, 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 za ka samu cikin ainihin wato garin Makka da Madina inda musulmi in sun je yake da alaka da ibada, ba su da alaka da waɗannan abubuwan. Can dama inda dama bai da alaka da Saudiya, garuruwa na irin su Jidda, Siriya, daidai yake da nan. Kakka ɗauka cewa idan ka ji ana Saudiya ko ina ake ba shi hukuncin Makka da Madina. A'a, akwai Makka, akwai ina. Yanzu Jidda da Riyadh da ina ne da ina ne, mai bambancin ta da nan? Ba bambanci, dan ba wani hadisi da ya zo ya nuna falalar Jidda, ko akwai wani hadisi da ya zo ya nuna falalar Riyadh. Daidai take da Abuja. Yasa an ka ci karo da wani abu a can, to kai ka je can ka jiyo. Amma wanda dama ya tafi ya je ya bauta ma Allah a nan ne, ba abin da zai haɗa shi a cikin Makka ko Madina kaga wani abu wanda yake da alaka da irin wannan ainihin wato hayaniya. Kuma muna faɗa, ba wani ahli sunna da yake da itiqadin wai shugabannin Saudiya ba sa kuskure. Kuma Makka ba ita bace alƙiblar ahli sunna, Qur'ani da sunna su ne alƙiblar mu. Saboda haka dan sun yi abu ba shi ke nuna cewa duk abin da suka yi ba daidai ne. Dan Allah bai ajiye su a matsayin ma'auni ba, bai ce fa in tanaza'atun fi shay'in ba farudduhu ila Makkata wal me ko a'a, cewa ya farudduhu ila Allah war rasul, abin da ya faɗa kenan. Amma abin da muke da itiqadi, wallahi tallahi alherin su yafi kurakuran su yawa. Shine abin da muke da itiqadi akan shi. Saboda haka in ka faɗi kurakuran su kace Saudiya ta yi kaza nan ba daidai ba, to kuma muna jiran karan da zaka fito ka faɗi me alherin su. Yanzu kwanan nan a Kano sun yi aiki irin yaran nan da ake haifa su biyu a manne, an ɗauke 'yan Kano nan kusan shekara sama da 35 ana wannan aikin. Da an samu wannan ishu ɗin, duk inda aka same shi a duniya fa akwai organization da aka kafa a ƙarƙashin sarkin, za a ɗauko da matar da mijin da wasu daga cikin 'yan uwanta a zo a yi musu aikin kyauta a Saudiya, a jirgi a ɗauke ku a mayar da ku, har da wani ihsani ba. Dala duk masu zage-zagen nan kana jin suna faɗar wannan. Kuma fa wannan fa ba wai fa duk duniya kuma sun yi wannan proposal ɗin daga yanzu har ran da Allah zai tashi alkiyama, in dai akwai Saudiya, duk inda aka samu wannan issue ɗin a duniya aka haifi mutane biyu a manna a kawo, za su yi aikin kuma kyauta. Amma wani duk zaka ji ba zai zo sai zo da kullun kawai ya ce ai Saudiya kaza, Saudiya kaza. To in ka bata ta, wace ƙasa za a je a riƙe? In dai ka bata ƙasar, ba wata ƙasa da in lokacin aikin hajji za a tafi can. Sannan baka isa Ƙur'anin da ke gaban mu baka soke ka ce tunda dai ƙasar ta samu matsala, to surorin ma ya kamata a canza daga makiyatun madaniyatun a mai da shi wata ƙasa. Za a iya? Ba zai yiwu ba. Dole a bar shi haka. To wannan yana daga cikin ababen da suke ainihin wato faruwa. To kaga da suka yi wannan, Allah sai ya ce li yasu'u wujuhakum wal yadkhul al masjid kama dakhaluhu awwala marra, sannan wal yutabbiru ma alaw tatbira. Allah sai ya ce bayan wannan, yanzu ku duba ku gani, kullum wani ya ce in gari ya waye ma in ka tashi bakin mummunan labari kaɗai ya isa ya kashe ka a Najeriya. Eh, ka ji can an kashe mutum kaza, can an tashi ƙura mutum kaza, wani dala ba haka ake ba. Eh, shi yasa in kana neman zaman lafiya wani lokaci ma da safe in ka tashi, in kana da harkokin da za ka yi, to ka je kai kakka fara hawa social media. In ba haka ba, da ka hau social media, to labarin farko da za ka fara cin karo da shi na bakin ciki ne. Can an tada kura, can an yi kaza, can an yi kaza, can an yi kaza. Ba shi ake ci ake fama da shi ba. Abin da ake fama da shi ne su wujuhakum wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra wal yutabbiru ma alaw. Allah sai ya ce asa rabbukum
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah sai ya ce masa asa rabbukum an yarhamakum, Ubangijinku akwai tabbacin zai muku rahama in kuka koma kuka riƙe addinin shi. Amma wa in uttun uduna, In kuka koma kan ɓannan, Allah ya ce za mu dawo mu kuma za mu ci gaba da muku azaba. Shikenan kawai. Wannan kuma sunna ta Allah tana nan. Asa rabbukum an yarhamakum, Ubangiji akwai tabbacin zai muku a rahama in kuka koma kuka riƙe addinin shi. Amma wa in uttun uduna, da kun koma kan bannan ku jira Allah zai dawo kan muku azaba. Sannan waja'alna jahannama lil kafirina hasira. Kaman an tambayi Allah to me hallu, Allah sai ce inna hadal qur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah sai ya ce to inna hadal qur'ana, wannan alqur'anin ya hadi lillati hiya aqwam, shine wanda yake da shiryar da tafi kowace shirya a duniya. Duk tsarin da ɗan adam zai rayu a kansa a duniya, in dai ba na littafin Allah ba ne, sai dai maneji kawai. Wallahi ba za ka taɓa samun cikakken adalci ba in ba ƙarƙashin littafin Allah ba, sai dai a yi ta make-make kawai. Shi yasa al'allamatu Shinƙiƙi da ya kawo nan gurin cewa Allah da ya ce inna hadal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ga aqwam ismu tabdil, sannan aka kawo silatta allati da kuma aqwam aka hada. Ana so a nuna maka duk yadda wani ya tsara yadda ɗan adam zai rayu a doron ƙasa, to Allah ya yi tsari mai kyau fiye da nashi yadda ɗan adam ya kamata ya rayu a doron ƙasa. Kuma ɗauko duk abin da za ka ɗauko ka ba da misali a kan shi. In wajen rabon gado ne, wanda suka yi suka an ba su amsa. In wajen tsarin zamantakewa ne da mace da namiji, za ka ga cewa an ba su amsa. In wajen kaza ne an ba su amsa. In wajen kaza ne an ba su amsa. Masu bibiyar addinin musulunci suna ci gaba da bibiya. Akan zo gaɓoɓin da suna yadda cewa in ba musulunci ba duk duniya babu addinin da yake da tsari akan kaza da tsari akan kaza da tsari akan kaza. Shi kaɗai yake da wannan tsarin. Da haka Allah sai ya ciki ayar sai ya ce wallahu basirun bima ya'malu. Da haka wallahu basirun, Allah yana gani. Aka kawo wato alwawu harfu isti'nafin, lafzul jalala mubtada ne, basirun shine khabar nashi. Da haka bima ya'maluna ba'u din harfu jarr ne, ma al-ismul mawsul ne. Da haka zai zamanto wato ya'maluna jumla ce ta fi'ilin mudari. Da haka zai zamanto ma a matsayin ta na asmul mawsul, wato sila din zai zamanto mahzufun ne, dan bima ya'maluna hule hudin shine al'aidu ila al-ma. Da haka wannan jumla islatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Da ya ce wallahu basirun bima ya'malun, ay min qatl al-anbiya wa takdhibir rusul. Duk abin da mutane za su yi na ƙaryata masu wa'azi ko kama su su kashe, in ka je ka yi kisan a inda ba wanda ya sani, wallahi shi Allah ya sani. Yanzu ba an kashe Mala Albani ba, an ce har yanzu ba a gano ba, ba bincike. Yanzu shi Allah ya sani ko bai sani ba? A tafi. Yanzu ba an kashe Malam Jafar ba, an ce ba gano ba, har yanzu an tafi a rububi a ce suwana ne, a ce suwana ne, daga ƙarshe an tashi a tuhume-tuhume. Aje wallahu basirun bima ya amalu. Allah ya ga wanda suka yi, kuma cewa ya gani kakka ɗauka wai babu abin da zai. Tun da ya ce ya gani akwai abin da zai. An kashe Malam Umar Musa ɗan mai shiya a Sokoto, in ba a yi komai ba, tun da Allah ya ce maka ya gani to zai wani abu. An kashe Malam Abubakar Hassan Mada, ko a yi wani abu ko kada a yi, shi Allah sai ya yi. Ko kuwa ko a yi ko kada a yi, shi Allah sai ya yi. A dai jira lokaci kawai. Ba yau mutubular sara'ir tana nan ba, kuma Allah ya ga dama ai ba sara'ir ta lahira ba, tun daga duniya in kai abu yana iya aji aya a kanka, sai ya ce inna fi dalika la ayatin li ulil nuha. To ciwon wallahu basirun bima ya'malu, da haka malamai suka ce, malaman balaga suka ce a nan gurin abbara bil mudari, Allah ya yi ta'abiri da fi'ilin mudari hikayatin an hikayatul hali almadiya, dan hikaito abin da ya wuce, bima amilu, da abin da suka aikata, istihadarin li awda'ihim alqabiha wa mura'atil khawatim aya, dan lura da mummunan aikin da suke da kuma abin da aya take karewa ƙarshe da su. To irin wannan abin dama in suka yi na ɓanna, in Allah ya tashi magana sai ya nuna musu cewa yana sane da abu.
Sun ce aljanna ta su ce su su kaɗai, in ba su ba ba wanda zai shiga. Allah sai ya ce qul in kanat lakum ad-darul akhirah.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Walan mai
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله بصير بما يعملون.
Walan yatamannahu abadan bima qaddam haka wallahu alimun bizzalimin.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Wala tajidannahum.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah ta'ala ya ce ƙulka ce musu in kanat lakum ad-darul akhirati inda Allah, in dai kun ce lahira ta ku ce, ku duba fa ku ga duk nan fa da suka yi ba, kuma suka dawo suka koma gefe suka ce in an je lahira aljannan ma ta su ce su su kadai, banda su ba wanda zai shiga. Allah ya ce to in dai kun ce ta ku ce ku ku kadai, khalisatan min dunin nasi, ku kadai banda ragowar mutane, to fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Ku yi gurin ku mutu ku zo ku tafi gidan in dai da gaske ne. Saboda duk yadda kake da gata a gurin Allah, duk isakka baka isa ba. Yanzu kana zaune a masallacin nan kawai sai ka buɗe ido ka ganka aljanna. Me hanya zuwa aljanna? Dole sai ka mutu. Shi yasa Allah ya kawo kullu, ya kawo na kira ta bigi kullu, ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Yace ba da wani dan adam na kaucewa mutuwa saboda isa da gata a gurin Allah, ba wanda ya kamata ya kauce mata kamar Annabi Muhammad. Shi yasa da ya rasu a sai na Abakar ya ce ammal mautatal ula faqad zukta, amma mutuwa ta farko kan da Allah ke kaddara wa dan adam ka riga ka dandane ta. To bai taba yiwa ka ce gidan naka ne, eh to shikenan, to ga hanyar ifatan ka mutu, tunda ita ce hanyar da za a tafi gidan, ka zo in dai gidan naka ne da gaske. Allah sai ya ce walan yatamannahu abadan, amma har abada ba za su yi burin su mutu ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da suke na laifi. Ko kun san cewa wa'annan laifuffukan na daga cikin asbab ɗin da suke sabbaba wa mutane tsoron mutuwa inda bai kamata ji tsoron mutuwan ba? Allah ya ce wallahu alimun bi zalimin, cewa yana sane da azzalimi. Lala wanda ma ba azzalimi ba, Allah yana sane da shi ko bai sane da shi? Me hikiman keɓe azzalimi a ce Allah yana sane da shi? Dan a faɗa maka cewa ta hadidi ne. Duk wanda kaga yana zalunci, wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Ka jira ne kafin lokacin da Allah zai zo kan shi, ara man lokaci akai. Sannan sai ya ce wala tajidannahum, wallahi za ka same su su ne aharasan nasi ala hayatin, mafi kwaɗayin mutane akan rayuwa, min alladhina asharaku. Ka san ma fa mushrikai kwaɗayin rayuwa, saboda yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikin su zai dinga gurin law ammaru alfa sanati, ina ma za a raya shi shekara 1000. Ku duba kullum kirkiro a kirkire kirkire ake wai abin da ba za ka mutu ba. In mota ce a ce an yi mai abu kaza, in za a yi haɗari zai fito ya tokare ya hana kaza. Oho, sai dai an mutu. Wallahu alimun. Dan haka wala tajidannahum ahrasan nasi ala wa min law yu'ammaru alf sanatin, da za a raya ɗayan su shekara 1000. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Azabar Allah yake gudu, ko an raya shi shekara 1000 to ba zai tsere mata ba. Sannan ya rufe da irin wannan aya ƙarshe, ya ce wallahu basirun bima ya'malun. Haka ma a ayar Baƙara ya ce wallahu basirun bima ya'malun. Allah yana kallon irin abin da suke yi na ainihin wato aiki. To sanda duk kaji Allah ya rufe da wannan usulubin, ya ce ya gani, yana sane da abu. Kakka ɗauka cewa ya faɗa maka ya sani ne don babu abin da zai a yana faɗa maka ne ya sani ya gani don ka san akwai kuma matakin da zai ɗauka. Shi yasa yake faɗa maka ya sani. Da haka wanda Allah ya hara musu dama na aje a kashe wani, Suna da damar su yi hukunci na gaskiya su ƙi. Shi Allah ya riga ya gani, in ma ba a yi ba, wannan bai hana wallahi a koran da zai tashi kuwa shi sai ya hukuncin gaskiya. Kotun da daga nan idan an gama hukunci ba maganan appeal, ita ce dama kotun daga nan dama ko aljanna ko wuta ne, shikenan kawai. Kuma dama Supreme Court ta ko Supreme Court ta ƙarshe wacce take da cikakken adalci, yawa. Kuma Allah shine mai hisabu, yawa. Mala'iku su ne wanda za su janyo mutum in an gama an ci a tafi aljanna a haɗa ka, ga waɗanda za su raka mutum. In wuta aka ce a yi, shikenan, ga waɗanda tun daga nan za su dinga jan mutum sai can. Ya rage wa mutum. Ai malam, tun da Allah ya riga ya mutuwa, ya kwanciyar kabari, ya za a tashi a je gaban shi a tsaya, to an gama da kowane matsiyaci, yawa. Shikenan kawai. Ka yi kirki, ka yi kirki kanka kawa, kakka yi kirki kanka kawa. Shi yasa Allah ya goma ya ce man amila salihan, wanda duk kaga yana aikin ƙwarai, Allah ya ce a faɗa mai kansa, wa man asa'a, wanda kuma ya mummunan shi ma ya jira zai ga sakamakon mummunan. Shikenan kawai. In ka fahimci haka, to tashi kai abin da ya dace, shikenan kawai. Saboda haka wannan ayar da muka karanta, fa'idar da ke ciki yana nuna mana cewa lalle yana daga cikin wautar Bani Isra'ila su dinga aikin saɓan Allah, kamar yadda yana cikin wautar wannan al'ummar a dinga aiki a yi muƙawama da saɓan Allah, sannan a ɗauka cewa babu abin da zai faru wajen kashe annabawa da ƙaryata su. To mu yanzu akwai kashe malamai, dan dama Allah ya haɗa su ya ce wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. Sannan a zo ana kashe malamai babu gaira babu dalili. Sannan kuma mutane a haka sai su amintu su zauna suna ganin kamar Allah ba zai iya jarraban mutane da wani sabon bala'in ba. To hanyar farko shine a tashi a tsayar da abin, sannan a tuba a koma zuwa ga Allah. Amma duk wanda ya ci gaba da zama yana ganin babu abin da zai faru, a to ina ganin wannan yana nuna mutane ba su san waye Allah ba, ba su san waye Allah ba. To wannan kenan. Da haka sai ya zamanto yana nuni akan wautarsu shine akan lalle zukatansu an rufe ta ta yadda ba sa iya bambanci tsakanin wannan da wannan, tamyizin abubuwa. Da haka za mu ga saboda wannan ne Allah ya ce fa bima naqadhihim misaqahum wa kufrihim bi ayati llahi, saboda warware alƙawari da suka yi da kafirce ma ayoyin Allah, wa qatlihim al-anbiya bi ghairi haqqin, da kashe annaba babu wani dalili, da kuma maganar su da suka ce qulubuna gul, mu ai zakatan mu a dafa suke. Allah ya ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Abu na biyu shine yin taka tsantsan daga amincewa kamun Allah, wa anna dhalika min khulqil an ya'mana al-insanu min makarillahi. Wannan yana daga cikin ɗabi'un Yahudu, su ta saba ma Allah kuma suna ganin babu abin da zai faru. Da haka suna ganin cewa ba yadda za a wai dan ka saba ma Allah wata ukuba ta biyo baya, su ba sa ganin haka. To duk lokacin da muka koma muka zama haka, to an riga an samu matsala. Shi yasa Allah ya ce wa hasibu alla takuna fitnatun. To shi yasa da suka yi da'awar aljanna a can, kuma tare da haka wani gurin fa sai suka ce kuma su waliyan Allah ne. Allah ya ce qul ya ayyuhal ladina hadu in za'antum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Tare da wannan bannafa sun ce su waliyan Allah ne, sannan sun ce aljanna ta su cewa su su kadai, banda su ba wanda zai shiga, haka suka faɗa. Sannan abu na ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala yakan karɓi tuban mutum bayan ya makance ya kurinci, sannan ya masa tawfiki. In ka tuba ka koma zuwa gare shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Sannan abu na ƙarshe shine tausayin da Allah yake da shi akan bayi wajen karɓan tubarsu sanda suka gane sun yi ba daidai ma, duk yadda ɓannar take aka koma aka tuma, to shi Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan mutane. Shi yasa ɗaya daga cikin hanyar warwarewar matsaloli, a yadda amma Allah ba daidai ba a ƙasar nan, a koma a nemi tubansa, sai matsalar ta warwaru. Amma aka ci gaba da tafiya haka, kowa yana ganin ta me yayi, ai shi ba abin da yi. A wallahi wannan bala'in da kuke ganin yana sauka, wallahi Allah ba zai saukar da shi ba sai da laifin ko naka ko na wani. In ka gane ka gane, in baka gane ba baka gane ba. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.